A duniya kowa yana da 'yanci. Musulunci ya baka 'yanci guda 18 a wannan rayuwa ta duniya. Daga cikinsu akwai wato haƙƙin rayuwa. Kowa yana da 'yancin ya rayu, ba wani mahalukin da aka ce a hana shi rayuwa. Ko ɗanka da ka haifa a yanzu, mutum ya haifi ɗa ya kashe shi, ba ya kashe banza ba ne fa, sai an ɗaure shi, sai an ɗaure shi, sai an hukunta shi. Mutum ya haifi ɗa ya kashe shi, wallahi sai an hukunta shi, saboda ɗan yana da haƙƙin rayuwa, ya tauye masa haƙƙin shi. Daga cikin haƙoƙon nan guda 18, wannan haƙƙin rayuwa yana daga cikinsu. Akwai haƙƙu tamalluk, haƙƙin mallakan abu a ce naka ne, kada wani zai ce ƙarfi ya ƙwace. Ka sayi mashin ɗinka, wani zai ce maka ƙarfi ya ƙwace. Ka sayi 'yar motarka, wani ce ƙarfi ya ƙwace. Ba a yin wannan. Ka samo kuɗinka, wani zai ce ƙarfi ya ƙwace. Kowa yana da 'yancin abin da Allah hore masa ya ci amfanin kayan shi. Sannan kuma kowa yana da haƙƙin a ba shi ilimi. Dole ne gwamnati ta ba ma kowa ilimi. Wannan haƙƙin da aka tauye yana daga cikin abin da yake lalata al'umma gaba ɗaya. Yau yara ga su nan ba makarantar Arabi, ba makarantar boko, kuma su suka fi yawa a ƙasar nan. To ya za a zauna lafiya? Ai ɗan adam kamar dabba yake in babu ilimi a kan shi. Ai ilimi shi ke mai da mutum mutum ai. Eh, ba ku san haka ba? Ilimi shi ke mai da mutum mutum. Yanzu mai ilimi in yi wani abu mara kyau sai a yi mamakinsa ai. Amma mara ilimi fa za a yi mamaki? Ai kamar dabba yake, ai kamar dabba yake. Isa ba a barin ɗan adam babu ilimi. Idan ka bar yaro baka sa shi a makaranta ba, an ka dube shi da sauran yaran za ga akwai bambanci, akwai bambanci. To yasa dole a ba ma yara ilimin addini, a ba su ilimin zamani. Yan uwa masu girma, addinin Musulunci ya tanadi waɗannan haƙoƙuwa da haƙƙin mutum ya zama yana da iyali, ya nemi aure, a ba shi aure, ya yi iyali. Haƙƙi, haƙƙi, haƙƙi har guda 18 Musulunci yana tanadar ma ɗan adam a bayan ƙasa, ba sai musulmi ba, duk ɗan adam yana da ‘yancin ya samu waɗannan haƙoƙuwa guda 18. Saboda haka idan mutum ya cutar da ɗan adam a cikin waɗannan haƙoƙuwa nashi, akwai hukunci. Ya tattaɓa masa wani abu na jikinsa, akwai hukunci. Akwai ƙisasi da za a yi a ba da diya. Shi ne Allah Maɗaukaki ke cewa innan nafsa an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anf wal unf menene wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. An gani? Saboda haka idan mutum ya kashe rai sai a kashe shi. An ya soke ma wani ido, shi ma a soke masa ido. Idan baya so a soke masa ido, sai ya biya kuɗin, sai a yi kisasi, a ce to idonsa da ka soke masa, kuɗin ido ya kama kaza. Idan hanci ne ya gutsure ma wani, to shi ma za a gutsure masa. Idan baya son a gutsure masa, sai a masa kuɗin ya biya. Haka wal udhuna bil udhuni, haka kunne da kunne, kunne da kunne. Wani yanke ma wani kunne da adda a garin wasan banza, to ba za a ce shi ma ya kawo kunnensa a yanke masa ba. Ana iya ba shi zaɓi, a yanke maka kunne ko a faɗi kuɗin kunnensa ka biya shi.
Wannan kenan. Haka idan haƙori ya cire masa, to shi ma za a cire masa haƙori. In kuma za a ba ga mashi kuɗin ya biya, shi kenan. Shi ne ake cewa zai biya diya na abin da ya cutar da ɗan adam a cikin huriya tasa. Akwai alkharisa, shine wato mutum ya sari wani a fata, ya daga makami ya sare shi, ya yanka masa fata, da akwai kuɗin da zai biya na wannan, shine suke ce masa alkharisa. Akwai albadi'a, shine wato mutum ya sari wani a jikinsa har ya kai ga nama. In ya tsaya iya fata, diyarsa daban. In ya kai ga ya yanka masa nama, diyarsa daban. Idan kuma ya kai ga alhashima, har ya karya masa kashi, to shi ma hukuncinsa daban. Akwai alma'amuma, shine sare shi a ka. Idan mutum ya sare wani a ka, to diyarsa daban, ba ƙaramar wato diya ba ce tsara a ka. Akwai alja'ifa, shine suka da wuƙa, mutum ya soki da wani da wuƙa, akwai diya, akwai kisasi. Yadda musulunci tanadi abun ba ƙaramin kuɗi ba ne. Da mutane suna yin wannan, ana bin dokoki, da an kare mutuncin mutane. Isa Allah maɗaukaki ke faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun, a cikin Suratul Baqara. Allah ce in kuna kisasi za ku samu rayuwa mai kyau. Amma idan an kashe mutum kamar an kashe banza, an sari mutum ba a yi komai ba, to rayuwa za ta rikice. Yau ba shi ne halin da muke ciki ba? Shi ne halin da muke ciki yau. Rayuwa ta rikice saboda babu hukunci, babu hukunci. Hukunci yanzu shi ma kayan kasuwanci ne. In kana da kuɗi, to kai ne mai gaskiya. Idan ba ka da kuɗi, to ko kana da gaskiya ma kai ba mai gaskiya ba ne. To muddin abin da Allah ke je mana tsoro kenan, idan rayuwa ta koma akan haka, to rayuwar za ta yi wahala, za ta yi wahala. Amma ana ganin mutuncin kowa, to rayuwa za ta yi daɗi. To shine a nan aka ce idan aka mutum haddi a duniya, aka masa hukunci irin wannan, to shin a lahira magana ta wuce kenan, ko akwai abin da za a sake ɗauko kes ɗin a duniya? Kes ɗin ya wuce kenan ko za a sake ɗauko shi? To shine ya ce ƙalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa hawlahu isabatun min asabihi, a kewaye da shi akwai sahabbai. Ya ce bayi oni ala an la tushriku billahi shay'an wala tasriqu wala tazunu wala taqtulu auladakum. Yace kuma mu baya akan ba za ku yi shirka da Allah ba, kuma mu baya, kuma alkawari wani ba zai saci kayan wani ba, wala tazunu, ba za ku dinga zinace zinace ba, wala taqtulu auladakum, ba za ku dinga kashe 'ya'yanku ba, khashyata imlaqin, don jin tsoron talauci. Ana ta family planning, ana ta zubar da ciki, ana ƙayyade iyali, Ana ƙayyade iyali, ba ciwo, ba dalili, ba komai, a ƙayyade iyali, domin idan suka yi yawa za a yi talauci. Kuma gashi an ƙayyade sun, talaucin kuma ya ƙaru, ba raguwa ba, ko ya ragu ne? Eh?
Kaji wani ma daga can waje arashi ya ce a'a. Eh, talaucin karuwa yake a yi. Ai ba kai da kai wa kanka dabaran arziki ba ai ko? Arziki na Allah ne. Yanzu na ka sami shi da 'ya'ya sun kai 30,